Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya gidan ka kun kuwa ne?
Wa alaikum salam. Dan da dawa.
Ya gidan?
Lafiya ga an yi shigo ka aiki nake a kicin.
Zan da zuwa.
Ah, kai ma kana ciki kenan?
Ina ciki.
Iko.
Bari na kama.
Bismillah. Bismillah.
Ina ne?
Na gajiya.
Ya hanya?
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau.
Kai dai kana gida abinka.
To.
Na ji gidan shiru, ina ina?
Ina ga bacci take.
Ina kuma bacci?
To ai ka san.
Ba fa bacci take ba. Ina ganin sallah take.
To, sai Allah ya karɓa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Ina?
Na'am.
Ina wuni, ina gajiya.
Lafiya kalau.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Ya zafi kuma?
Ai gashi nan kan zafi. Tun jiya muke sa rai da kai.
Allah ya sa Wallahi inna na so zuwa tun jiya. Allah ne bai yarda ba, kuma da yake na ɗan tsaya cuku-cukun maganan aikin shi Umar. To aikin ma dai alhamdulillah ya shiga hannuna tun daga takardar ma na zo da ita. Kuma an yi nasara. Ya samu aiki, zai tafi Makodi, a can zai dinga aikinsa in Allah ya yarda.
Makurɗi.
To ai babu abin damuwa, kar ki manta da Enugu fa suka tura shi.
Gaskiya in dai can ne gware haƙura.
Da sanayya da cuku-cuku haka muka yi ta tayi, wallahi shine aka dawo da shi nan Makodi. Kuma kin san duk inda suka auna suka ga cewa za su sami abubuwan da suke so, tunda sana'a ce ta ma'adanai, nan za su tura mutum.
Cabija. Lalle wannan aikin naku da wahala. Yanzu shikenan ya tafi Makodin, yaushe zai dawo?
To an ya tafi bai wuce a ce yayi shekara guda ba.
Eh? Eh? Shekara ɗaya. Shekara ɗaya ban ga autana ba?
Eh. To ni wasa ma nake miki, wata 6 zai yi, kuma duk bayan wata 3 ma in Allah da zai zo ya ga gida.
Yawwa ba. Ai ko kun riga kun tsufa. Shi ku auta ne. Kwaran ga aurensa ai.
Sai Allah ya sa mu dace. Ni bari in shiga zan dan watsa.
To ban gaya maka ba.
Na.
Wannan Lahadin za a yi saukar karatun Hafsa a Kaduna. Don haka sai kai tanadin abin da za ka
To shi kenan. In Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu ga an yi abun a cikin kankanin lokaci da kuma shirye-shiryen da za a yi.
Alhamdulillah.
Kai ma kuma abin da nake so da kai, ka shirya duk iya shirin da za ka yi, so nake kai tafiya nan kafin azumi.
To yaya?
In Allah
Allah saka da alheri. Na gode. Kin wanke hannunki?
Kai, kai ba ka rabo da tsokana wannan.
Good.
Ai.
Ya za a ɗauka na hoto kuma ka zo ka kare?
To ya wuri.
To ni ban ga ɗan abin nan ko wanda ko zo ne.
Mun shigo tare da shi, ka san yara an daɗe ba a haɗu ba. Sai suka haɗu da ita Hafsa, sai suka tsaya suna gaisawa.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Ai tun jiya yake magana. Hafsa, Hafsa ne.
Ka san wato tsawon lokuta ne na kan ji daɗin wannan al'amarin. Musamman ga ɗan uwa yana yawan damuwa da ɗan uwa ko uwa na damuwa da ɗan uwa.
A gaskiya.
Sai ka ga al'amura suna tafiya yadda ake so.
Gaskiya alhamdulillah.
Ka san kullum abin da yake A tattauna wannan.
Salam.
Eh, Umar. Ina gajiya. Muna lafiya? Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Lafiya lau, ya gajiya.
To yaya aka yi, an shigo lafiya? Ka ji maganar saukar karatu ko?
A Hafsa. Ina gajiya. Kuna nan ƙalau?
Da ina yi?
Allah ya sa ni na tsoron Allah.
Lafiya ƙalau Hafsa. Alhamdulillah, Allah ya sanya alkhairi.
Ni ba za ki gaishe ni ba.
Ai kai ya kamata ka gaishe ta, ko? Kai sa mata albarka, ko?
A'a, da Allah ba ta gaida shi yayi gaba yake da ita yi.
Ina yini?
Lafiya.
To kai ma baka mun Allah ya sanya alkhairi.
To Allah ya sanya alkhairi.
Kai, abin da ke so da ku, ku tashi ka kuma shashin shi da Allah nan ku fita, ku tashi ku fita ku fita da waje. Ku tashi ku ba mu waje.
Ikon Allah.
Kina ta maganar sa a bakin ki, kina ta ɗokin sa. Yanzu kuma kin gan shi kawai kin kama wani kunya kunya da sussun kuyar da kai.
Ke ji zuba da bola.
Tun jiya nake ta sa ido ko za ku zo. Amma ban gan ku ba, amma gaskiya na ji daɗi da na gan ku.
Kuma mun ji daɗin ganin ki. Kin san abin da ya hana mu zuwa din saboda akwai shirye-shirye da nake saboda zan tafi course.
A ina?
E, Benue ne.
Kai? Cewa fa aka yi ƙasar ƙabilu ne kuma ana sace mutane.
A'a. Ai Benue arewa ce, Makurɗi fa kenan. Kuma ke ma kin ce an ci. Fatan da nake abin da ya kamata ki min shine ki min fatan Allah ya kai ni lafiya ya dawo da ni lafiya.
To Allah ya kai ka lafiya kuma ya dawo mana da kai lafiya.
Amin amaryata.
Amaryarka, kai ka taɓa ganin sarauniya ta auri bawanta?
Ke kuma an gaya miki cewa Bakano bawan bazazzagi ne, ai shi bazazzagi shine bawan Bakano. Ke ni ba barin gaya miki ƙwace aka yi turo ma wani zan tura saboda na fi ƙarfin in je da kaina.
Wai an ce ga ido.
Kina da saurayi kamata ne ko za ki samu kamata?
Ta ina? Ina abin yake?
Na fi ki hanci.
Lalle kuwa, ni fa na fi ka kyau.
Zo zo zo. Zo ki je ki zuba mana abin nan.
To, alhamdulillah, mun gode ƙwarai. Allah ya saka da. Umar, ai yanzu ake mun bayanin cewa ashe kai zaka tafi Benue sha'anin aiki ko?
Eh na.
To Allah ya sanya alheri.
Amin.
Allah ya sanya alheri.
Amin.
To Allah to annabi. Idan Allah ya kai ka da Allah da Annabi a kula da addini. Ka mai da hankali akan sha'anin addini. Kar ka je cikin mutanen da ba al'adar ku ɗaya ba kuma ka zo taka al'adar su. Ka fahimta ko? Allah ya sanya alheri. Allah ya sanya.
Gaskiya ne Alhaji.
Ka dai ji abin da Abba ya ce. Kar dai a je can a buge da kasuwanci don na san ku kana.
Ai su yadda ka san sako da sako haka.
A kullum faɗin da nake masa kenan. Ya kula da gida. Da dai yanzu gida yana
Ke ba islamiyyar nan ba ai kwakwan manja ke sayarwa.
To, bari ki da baki to. Allah ya Allah ya Allah ya.
Mun gode madalla.
Ke, da ko mu ga mana. Da ko mu ga.
Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Ga Hafsa ma ta raka mu.
Zo ga gurin. Ai gara. Bari ka mu.
Ah, Dad.
Sannu.
Inda zuwa. Ka dawo?
Dawo. Ya gida ne?
Lafiya lau.
Ba ni jakar ki.
Ba zan shiga da shi ciki ba?
Akwai saƙo ne. Wannan shi ne takardar fara course ɗin.
Dad!
Yeah.
Thank you.
Akwai yaron da zai zo daga Kano. Za ku yi course ɗin tare da shi.
Thank you, thank you, Dad.
No problem. A da sun yi posting ɗinki ne a waje, na ce a ke kaɗai gare ni. Ba na san ki da nisa.
Kana tafiya da ƙafanka. Thank you, Dad.
Thank you.
Bari in kawo maka ruwa ko?
Yawwa.
Daure sirri na karki damu komai zai wuce.
Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Kuma inda zan gaya maka, kar ka manta da gida. Ka dinga jin tsoron Allah. Ai kare.
Na gode.
Kuma kana sauka, ka sanar da mu ka sauka.
To, zan ki shi.
Gashi. Zan baka kuɗi saboda ka san halin makaranta. Ƙaramin mai gida ne kai, saboda haka zan baka kuɗi da yawa ka je ka kashe. Ga wannan.
Assalamu alaikum.
Wannan ba kuɗin ce ba nake rage
Kai, tuntuni mota ta zo har ƙofar gida, me kake yana? Ina ki bashi, zo mu tafi, zo mu tafi da Allah. Zo mu tafi.
A dinga jin tsoron Allah. Allah ya kare.
Mata. Mata.
Allah ba da sa'a. A da lafiya.
Allah ya kiyaye.
Good morning. Yes, I'm looking for somewhere. I've been given an address. I don't know if you can help me locate it.
Okay, but na ga kaman Bahaushe ne kai.
Kwarai kuwa, ni Bahaushe ne. Ah, kina jin Hausa?
Ina ji mana.
Wato adireshi ne aka bani, ban sani ba ko za ki taimaka min in dan abin.
Ni ma can zan je ai.
Ikon Allah.
Ko kai ne baƙonmu daga Kano?
Kwarai kuwa, daga Kano nake.
Hey, yeah, you are welcome.
Ikon Allah. Wato duk abin da ka hada da addu'a sai ka ga nasararsa, sai da nake addu'a Allah ya saka in sha wahalan wajen gane wajen. Kai, na gode. Bara in ɗauko jakana sai.
Kanawan Dabo ko?
Eh.
Ah. Barka zuwa, bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, ina gajiya. Bismillah, bismillah. Ah, Umar ko?
Eh, ni.
Okay, ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Ya harkoki?
Lafiya lau.
Madalla, sande.
Yawwa.
Lafiya lau wallahi. Ah, sai dai wani dan problem kaɗan da muka ɗan samu.
To.
Da mun niyyar sauka ku a gidan gwamnati ne.
To.
To kuma babban problem da ya faru da yake ruwa da iska da sai ya ɗan yi mana barna haka. Wallahi to shine ake ɗan gyare-gyare. To amma yanzu dai abin da nake gani, za ku a gidan Janar Buba za ku sauka.
Sa, an sanar da shi kuwa?
A ba problem, ba matsala, ba matsala insha Allah. Ba problem insha Allah. Yanzu abin da nake ga za a yi, sai mu tafi gaba ɗaya.
To.
Gana ko?
Thank you, sir.
Thank you very much.
Sit down, sit down.
Barka da yamma.
Lafiya, lafiya.
Na gajiya.
Sannu da zuwa.
Mun same ku lafiya.
Lafiya. Zauna, zauna, zauna. Ya hanya?
Lafiya kalau.
To sannu da zuwa.
Dad, shi ne bakon namu daga Kano.
You're welcome.
Thank you, sir.
You're welcome. Thank you. Ka shi ki ba shi abinci ya sha ko ya ci da kuma ruwa.
Na gode. Na gode sosai. Na gode. Na gode. Na gode sosai.
To, bakon gwamnati. Nan ne masaukinka, ina fatan za ka yaba.
Ai mure na kaɗan ɓarawo ne.
Wannan wani irin Hausa ne kake mu? Ya mun nauyi da yawa.
Abin da nake nufi shine idan ka rena ɗan kaɗan, in aka baka kaɗan ka rena, to za ka iya sata.
To ai baka iya yaren namu ba, don ka zo garinmu za ka wani canza bakinka.
Kai, na gode sosai, waje yayi kyau. I want to thank you once again. Kuma I don't know if I can get water. I want to perform ablution. Ina so zan yi alwala. I want to pray.
Ba zan iya ce maka zai yi maka sallah ba ko ba zai yi ba, amma dai zan kawo maka ruwa. Na ɗebo a firiji na ƙanƙara na kawo zai yi?
To, mai kyau dai. Wanda ba a ba shi da ko za ka je ƙarshen wani abu ko wani ɗanɗano. Pure water.
Ok, wurin kawo.
To shi ke.
Ya ce in kai masa ruwa zai yi wannan abun nan nasu wai sallah. Kowane irin ruwa zan kai masa?
Eh to, sanda nake bariki ina lura da su, na ga ruwa ne mai tsarki suke amfani da shi, ba kowane ruwa ba.
To, ka ce abun nasu da wahala. Ni a ganina ruwan da ake sha ai shine mai kyau.
Ya, shine mai kyau. Kya iya kai mishi.
In haka ne sai dai a firiji zan ɗauka in kai masa kenan. Dad, wannan yayi?
Kai mishi yayi.
Hello? Hello, Sakina. My only auntie. Ina yanzu na idar da sallah, ina sallah ne. Alhamdulillah. Wallahi mun gama komai ma, komai da komai an gama. A yanzu haka ma da nake miki magana ina masauki na. Eh, ina lafiya lau na sauka. Kuma wallahi Allah sai haɗa ni da mutanen arziki inda kika san dama can sun sani. To ina amin. Ina ya Usman? Eh, to da Allah idan ya Usman ya dawo sai ki ce mishi na sauka lafiya. To ina. Da. Amin, amin, ina kamar yau ne. To na gode, sai an jima. Yawwa.
Ga abincinka nan, na shigo na ga kana waya ne, da gida kake waya ko?
Ƙwarai da gaske, tunda na zo ban mu yi magana da su ba. Kin san babu daɗi, kuma ko ba komai yana da kyau in gaya musu irin alkhairin da kuka yi min, halaccin da kuka yi min, da irin halaye na girmamawa da kuka yi min.
Ba komai, ai kai baƙonmu ne.
Kuma mu a Hausance mukan ce wai baƙonka annabinka.
Ina kwanukan abincin ɗazu?
Ga su can na wanke su ma.
Ka wanke?
Eh, na wanke su.
A'a ba da ka bar shi, ai me na wankewa?
Mutumin da ya ɗau abinci ya baka ka ci, kai hani'an dan ka wanke masa kwano menene? Ina ga ba gazawa ba ne.
Ai da ka bar shi, me na wankewa?
A'a, addinin Musulunci mu ya yi mana koyi da kyautatawa. Idan aka kyautata maka, ka kyautata. Idan kuma aka cuce ka, ka yafi. Sannan a yaba kyauta tukuici.
Wannan Hausan ku ne na can.
Da ke dan Allah ki gaida baba. Ki ce masa na gode, na gode, ina ƙara yi masa godiya. Kuma kar ki manta gobe. Kar ki makara, ki tashi da wuri.
An gama.
Yes.
Yes.
Yawwa.
I'm the best.
Sai da safe. Dad. Baƙonka yana gaishe ka.
Bakon ki ne. Ina bana da shi.
Eh, na ji baƙona ne, amma tata yana da kirki sosai. Kaga kwanukan da aka kai masa abinci ɗazu ma shi ya wanke da kanshi.
Ya yi kyau. Ina son in ja kunnen ki. Shi ne idan kika yi wasa, zai raba ni da ke.
Raba ni da kai, Dad? Ta ya zai raba ni da kai? Ai duk duniya ba wanda ya isa ya raba ni da kai, Dad.
Ta hanyar shiga addinin shi. Kin ga ya raba mu da ke kenan.
Wallahi bai isa ya raba ni da kai ba, Dad.
Kin san ke kaɗai ce kika rage mu. Ke ce farin ciki na. Ko aure kika yi, in dai a nan garin ne, a nan gidan za ki zauna.
Hawa, Dad.
Ba ki da wani sauran da ya wuce Victor ai.
Gaskiya ni Dad ba na son maganar shi, ka daina mun maganar shi. Ba na son shi, ba na ƙaunarsa, gaba ɗaya jini na bai haɗu da shi ba.
Shikenan. Ya haƙuri. Smile.
Sai da safe.
Ai kaga ina jin zaka ga akwai bambanci.
Kwarai da gaske.
Zaka ga wannan ƙasar da bambanci, zaka ga kin ga wannan da bambanci.
Kwarai da gaske.
So, ƙasa ta kasu kamar kashi uku. Nan ƙasar da kuke gani kamar tsakiyar Najeriya kenan.
Haka ne.
Ya bambanta da arewacin Najeriya, ya bambanta kuma da kudancin Najeriya. Wannan ƙasar tana fito da wasu tsirrai ko wasu abubuwa daga cikinta wannan ƙasar.
Yallaɓai, ko wannan ƙasar ita ce irin ƙasar nan da ake faɗa cewa idan ta zuba a waje takan yi yaɗo?
Umar, ko kana research ne akan ƙasa ne?
Kwarai da gaske. Ina yin research, kuma ka san ilimi kogi ne.
Ita wannan ƙasan iya abubuwan da ake take ɗauka kenan. Shuka, waye waye, su wake, shi kaɗai take ɗauka?
Gaskiya ne. A to daman amfanin na zo na nuna muku wannan kenan don ku gani kuma ku san menene bambancin ƙasar. Kuma ba wai a'a, kin ga kamar irin kamar su dankali, irin su rogo, irin da sauransu dai abubuwa da yawa, ba wai sai irin su masara su waye take fitowa da shi.
Kwarai da gaske. Ita ce ƙasar da ake cewa babu ita, ba a samunta a Latin da Europe.
Yes, babu ita, irin ta ce. Irin ta ce wannan ƙasar. Abin da ya sa dama na ce ku zo nan gun na nuna muku wannan kuma na gaya muku bambanci. Bayan wannan kuma ku biyo ni zo mu.
Kin ga yanzu idan kamar mita 200 idan ta daɗe tana aiki ta ba da reaction, za a samu kumfan Ross a jikinta.
Umar, watan banda noman da muke yi da ita, ashe za mu iya samun wani sinadari a jikinta?
Sinadari ko sinadarai, bayan tana ba da amfani sama da guda 70.
Wannan ƙasar tamu da gaske? Wow!
Bari ki gani. Menene wannan kika gani?
Na ga albarkatai sama da 500.
Kwarai kuwa, kuma duk suna ƙarƙashin wannan ƙasar taku.
Gaskiya ne, amma na yi farin ciki sosai.
Babu na banza, in dai har za ki bincike to za ki gano sama da haka.
Gaskiya ne Umar, na gano yanzu.
Yanzu abin da ya kamata mu yi shine bari mu shut down sai mu je mu huta, yau aikin da ya isa. Ni kai na gaji aiki daga can in can, daga can in can.
Yau dai ka gaji.
Amma
Kai ɗin ne ai ƙwaƙwalwar naka ja yake yi kullum.
ban san zuga. Ai wato ina ganin yau mun taɓa yin aiki kamar na yau kuwa.
Ai na ga oga ya ji daɗi sosai. Amma Umar, kana bani mamaki. Na ga kana bayani komai daidai sai ka ce oga.
Kin ba ni dariya. Ni ko Sarina, in ba za ki damu ba, ki ba ni dama mana na gayyace ki zuwa addini na. Za ki ƙaru da muhimman abubuwa wanda za su inganta miki rayuwarki.
Nan fa ɗaya, muna magana ne akan aiki. Kaka shigo min da wani magana na daban ciki.
Shikenan, ba komai.
Amma ka yi haƙuri. Ka san mu ba mu da addini a nan.
Mun zaɓi mu yi rayuwarmu haka nan ba wani addini.
To idan kika auri mai addini fa?
Sai ya yi addininsa, ni kuma na yi zamana a haka. Saboda haka na tashi na gada a gurin mahaifina, ba shi da addini. Ni ma kuma na zaɓi na yi rayuwata a haka ba addini.
To idan kuka haifi 'ya'ya fa, wa za su bi? Ke ko shi?
Duk wanda suka ga dama su bi, sun ga dama su bi ni ko su bi mahaifinsu, ba zan tilasta ma kowa daga cikinsu ba. Ni dai a haka zan zauna. Ba ruwana.
Yanzu ke kwata-kwata babu wani addini da kike sha'awa?
Ba ta sha'awar kowane addini. Ke. Ke. Kai, aiki ka zo ko tallan addinin ku? Idan tallan addinin ku ne, ka tafi can kai tallan addinin ku. Nan gidan janar ne. Turin da na kuma jin irin wannan, za ka fi fushi na ne. Baby,
Tashi.
Sau nawa na sha baki warning akan wannan ɗabi'ar naki? Burin ki ki bata mun ko? Ki saba mun ko? I will give you last warning. Don't ever try and cross me again.
Yi haƙuri, ba zan sake ba.
Sanin kanki ne. Ba ni da daɗi duk lokacin da raina ya ɓaci. Mind your business. Watch your step.
Waya na ga yau duk kin damu ne ko me yake damun ki?
Abin da babana ya maka ne jiya ban ji daɗin shi ba ko kaɗan, bai kamata ya maka haka ba.
Ai ka ji ki. Kada ma wannan ya ɗaga hankalinki. Ai kin san duk wani abu da na yi ma, duk wani abu da ya faru ai ni na jawo. Inda a ce ban shigo gida ina miki waɗannan maganganun ba, ba lalle ne hakan ta faru ba, kuma ni wallahi ban ji haushi ba. Zaman tare ne dole zaka ga akwai wani abun a yi maka ka ji daɗi, wani kuma ba za ka ji daɗi ba, amma ni wannan ba zai shiga tsakanina da ke ba.
Ka yi haƙuri, ka ji?
Dan Allah ki kwantar da hankalinki, babu komai, kin ji? Mu je mu ci gaba da aiki.
Hey, Sarina.
A'a.
You are highly welcome.
Victor, kana a gidanmu yau?
Eh, kin yi mamaki ko?
A'a.
Ina ta jiran ki. Yawwa.
Sannu dai.
Ai,
Hello. La gajiya.
Ai wannan sunansa Umar.
Okay.
Abokin aiki na ne, mai gidana ne a gurin aiki.
Yes.
How are you?
Hey, fine.
Well done.
You are highly welcome.
Thank you very much. Let me excuse you.
Okay, no problem.
Okay.
Ko na bata miki ne?
Bata mun. Ni baka bata mun ba. Ai kai abokina ne.
Ah, no, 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 ba na son irin wannan magana. Ni ba abokinki ba ne, masoyinki ne, dan so nake ma mu zauna mu yi maganar soyayya.
Ok, to shikenan na ji. Kaga yanzu ina da bako kuma ya kamata a ce na kai masa abinci na bar shi a ciki.
Exactly.
Ka je next time ma yi magana.
Promise? Kan na ji wasa.
Ba wasa.
Enjoy.
Sorry oga, na barka kai kaɗai. Wancan mutumin ne ya fitine ni, ya dame ni. Ni na ce ba na son shi. Ana soyayya dole ne ya rabu da ni yaƙi.
Me yasa zaki ce rabu da ki?
Kaga oga, ba shi da hali mai kyau. Mutumin nan ba shi da tsayayyen sana'a guda ɗaya. Ga shi da dukan mata, ga shi da zafin rai.
Duka?
Duka!
Ba shi da addini ne?
Akwai addinin da ya amince ma mutum ya yi irin waɗannan halaye nasa?
Babu.
Saboda zalunci ne. Amma shawara na gare ki, me yasa ba za ki zaunar da shi ki masa nasiha ba? Ki nuna masa illar yin hakan.
Ni ba zan iya ba gaskiya. Kawai ni ba na son shi ne. Ba na son shi.
Ki gwada. Idan ya gyaru za ki samu lada.
Kawai ya nemi wata ni ya banni na huta, ba zan iya ba.
Da na ɗiba abinci na ga farat ɗaya ne, ba wani abinci. Ki ci.
A ka ci abincinka.
Addininmu ya nuna mana cewa ka so ɗan uwanka abin da kake so kanka. Saboda haka ina son ci abinci na ci, ke ma ki ci.
To ai baka ƙoshi ba kai ma.
Alhamdulillah. Hakan ya yi, ke ma ki ci.
Ba damuwa tun da ka ce na ci.
Sarina! Sarina!